Assalamu alaikum 'yan uwana musulmi. Na karanta a cikin Twitter wata jami'a a Saudi Arabia wadda ke da na'urar ganin wata mai suna Majma'a ko Majama sun ce ran Laraba wata zai faɗi minti 30 kafin faɗuwar rana. Ba za a iya ganin wata ba kenan tunda ya riga rana faɗuwa. To, ba su gaya mana ba yaushe zai faɗi ran Alhamis. To, shin in an ce Saudi Arabia jami'a, ai suna da hannu guda biyu kenan. Akwai hannun addinin Musulunci, suna ta Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Akwai kuma wanda kowa da kowa inda ya yi physics, ya yi lissafi, ya yi geography, to zai san abin da ake nufi idan an gaya mashi. Kaga kenan mun zama ɗaya. To amma a wancan gudan na addinin Musulunci shine ake cewa akwai waɗansu wanda suka fi waɗansu sani. To ni kuma abin da nake cewa, in dai gaskiya addinin nan gaskiya ne da an aikata shi za a samu sakamako. To gaskiya ba mu san addinin Musulunci ba, tunda duk ƙasashen musulmi suna cikin wahala, ba kwanciyar hankali, ba addini, ba abin Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Shin me ya kamata su gaya mana? Ya kamata su gaya mana abin da suna ta ce game da ganin wata kamar yadda muka karanta, mu da ba mu iya larabcin ba? Ko kuwa ya kamata su gaya mana? To, kowa ya je neman iliminsa. To amma za a ji kunya bana kamar yadda aka saba ji a Najeriya, arewacinta. Ba yadda za a yi a ga wata Laraba ko Alhamis akan suna ta Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, za a ga wata ran Juma'a. Idan an ga wata ran Juma'a, Asabar kenan sallah. To, ku da kuka fara azumi ran Laraba, kun gani kenan kun yi kenan kwana 31 Ramadan naku. Shin me za ku ce ma Allah subhanahu wa ta'ala? Za ku ce mashi abin da ya fiɗi a cikin Alƙur'ani: "Inna wajadna aba'una ala ummatin." Mun ga iyayenmu akan wani al'amari wanda suka ce shine suna ta Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, kuma muna bin su. Haka za ku ce ma Allah. To, Allah me zai ce maku? Ina iya gafarta maku, amma ba irinmu ba. So abin da nake cewa, ku shirya, kun ji kunya. Ya za ku yi ku gyara Allah ya gafarta maku? Ku tuna fa kuma tsaraba abin da kuka yi a baya. To shi nake cewa shawara ta, ni ba ina wani gardama ne ba. Shi ina gaskiya take? Gaskiya ba ni so in shiga wuta. Ko kaɗan ba ni so. To amma wanda ya taimaka na shiga wuta, Allah ka yi shaida, na ce ya fito ya gaya man gaskiya, ya ƙiya a nan duniya. Allah kuma ba zai kuma yi mana azaba ba, tunda na nema, na ce a zo a faɗi gaskiya an ƙiya. To wallahi za ku ji kunya, ku san yadda za ku yi, ku tuba, Allah ya gafarta muku, amma ku tuna abin da kuka yi a baya. Assalamu alaikum.